Wala gari wa.
Wai lafiya ka tsaya, me ya faru?
Maltina.
Maltina?
Maltina.
Ban gane Maltina, me ya faru?
Alƙur'an Maltina.
Ina. Wai wancan kake cewa Maltina? Ka san me yake sha kuwa?
Wallahi Maltina, Maltina.
Ko kawai in mafaɗi.
Riƙe mun mashin ɗina, riƙe mu, riƙe mu, riƙe mu. Daban da in sha Maltina yau sati na 7. Yawwa. Ina yini? Ina gajiya? Allah ɗan samu ruwan nan ɗan taɓa mu.
Sabon gidi.
A ba ni ban gane wannan nake so ka ban, wannan zaka ban dan
Wa gama ruwa ne.
ruwa ne ma.
Zai.
Dai suna na kira a ƙauyen mu.
Zai.
Mu gani?
Zai.
Allah ka.
Kaya ko. Zai na gama.
Dai.
An sha waje.
Maza maza maza.
Kai, banni in ja mashin ɗin ka buga mana. Banni in ja mashin.
Ah. Na bayan wani za mu je kawai.
Mantuwa ka bari.
Wallahi.
Wai ka muka su makara koma. Da Allah, da Allah. Wallahi. Ina. Dan girman Allah ban mashin ɗin nan. Na rantse da Allah ba zan ƙara bari ka jani ba. Ban ita. Ban mana. To wai muka tsaya nan kuma. Wai muka tsaya yi ne wai.
Castelia, Castelia.
Ka sai dai a gidan uwarwa.
Castelia. Kai, hau mu canza hanya, hau mu canza hanya.
Uban wa zai hau mashin ɗinka bayan ka canja yanayi? Sai na gaya maka kar a sha abin nan ka sha. Ka ce sai ka sha.
Bari in
Sarkin kwaɗayi. Me kuma?
Bari in ci turun uwar mai gidan.
Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa wato ingantattu masu kyau waɗanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza kamar wannan. Idan ka yi amfani da wannan zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi, musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki ko wanda yake sa ƙurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani ta ɓangaren ulcer ko da chronic ce ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka. Sa'an nan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi a daidai lokacin da ka sha, da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu ga su a cikin nan. Suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su da yardar Allah idan har kana tare da iyalinka to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah kuma za a dace za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka a duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake za a aika maka da shi.